Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wannan lokaci kuma wannan gida na Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayun Najeriya, shugaban majalisar sarakunan mayu na Afirka. Kuma kamar yadda kuka sani, mu ne Tauraron Zamani TV, wa'inda muke kawo muku hirarraki na abin da ya shafi majinyata na gidan Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayun Najeriya, shugaban majalisar sarakunan mayu na Afirka. Kamar yadda kuka ga, wannan mahaifiya ce da ɗiyarta waɗanda suka zo wannan gida na matsala ne wanda ya shafi ita ɗiyarta ɗin, wanda in Allah ya yarda gashi nan dai an samu sauƙi, alhamdulillah, wanda muka ce to za mu yi hira da ita mahaifiyan da kuma mu ji me ya faru da yarinyan, sannan kuma wane nasara aka samu a wannan gida da kuma wannan aiki da mai martaba Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayu ya yi musu. To sannu mama, ina wuni?
Lafiya.
Ya aiki, ya kwana biyu?
Alhamdulillah.
Ya kuma mai jiki?
Ya alhamdulillah.
A to masha Allah. Mama, za ki iya faɗa mana sunanki da kuma yadda kuka fito? Inda kuka fito?
Sunana Saratu, mun fito daga Maraban Nyanya na
Ok, Hajiya Saratu kenan daga Maraban Nyanya. To madalla. To mun gan ku a wannan gida na Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayun Najeriya, shugaban majalisar sarakunan mayu na Afirka. Me ya faru da ke ko ɗiyarki ne zan ce? Ita yarinyanki na Na me ya faru da ita har kuka zo wannan gida?
Yarinya ce. Ya fara mata daga zazzaɓi zazzaɓi. Ta dai kwana biyu dai yana mata irin wannan yanayin ciwo ciwon da ya haka dai ba mu gane kai ba. Mun je asibiti, an mata allurai, an ba mu magunguna, sun gwada dai sun ce typhoid da malaria da ulcer.
To, ƙaramin yarinyar nan tana da ulcer?
To, mu dai abin da suka ba mu result ɗin shi kenan a asibiti.
Eh, haka.
Sai muka dawo gida dai bai yi sauƙi ba. Kwanan mu biyu sai jini ya ɗauke a jikinta.
Subhanallah.
Sai muka koma asibiti, aka sa mata jini leda ɗaya.
To.
Aka sake dai gwaje-gwaje, aka ce dai typhoid ne da malaria da ulcer.
Shi typhoid da malaria da ulcer ne yake kwashe jinin mutum, subhanallah.
Allahu a'lam.
Abin da dai suka gani kenan.
Abin da dai suka ce mana ne wanda suka gani kenan. Sai muka sake dawowa gida bayan an sa mata jinin farko. Kwanan mu biyu jini ya sake ɗaukewa, aka sake komawa.
To, so biyu kenan.
Aka sake sa jini. Muka sake koma gida, jini ya sake ɗaukewa.
Subhanallah.
Muka sake komawa Asibiti.
A to ba lafiya ba.
Kai, sai dokta ya ce shi wannan bai gane ba.
Gaskiya ne.
Ya ba ya rubuta mana takarda, ya tura mu wani babban asibiti. To dai wasu dai suka ba mu shawara gara mu zo mu yi na
Na gargajiya, na'am.
To akwai wanda dai ta bani labarin shi Sarkin Mayu.
Ah, Na'am, to kafin dai ku zo wannan gida da aka baku labari aka ce to ko kuma an ga abin ba na asibiti ba ne, an ce ku ka je gargajiya. To akwai wani gurin gargajiya da kuka je ne kafin nan?
Eh, akwai gargajiyan da na fara yi. Shi ma mutumin ya ce mayu ne a jikinsa.
To.
To mun yi dai a gun shi, har ga Allah ba mu yi nasara ba.
Allahu akbar.
Muka kashe kuɗi a wurin shi, ba mu yi nasara ba.
Allah sarki.
To wata ne dai ta bani labari wanda ita ma a nan ne aka mata jinyar ƴanta Eh, sun zo nan.
Ok, ta taɓa zuwa nan kenan.
Kuma Allah ya ba su lafiya.
A to alhamdulillah.
Shine muka taso kenan muka zo. Har ga Allah lokacin da muka zo nan, mata a gidan nan kowa san da ya ji tsoron wannan ci. Wata mata ce mu je asibiti a sa mata jini tukunna. Mu da domin kwata-kwata ba wani jini a cikin Ko ka duba cikin idon ta fari fat, tafin hannun ta fari fat kamar takarda.
Gaskiya ne.
Ba ta ma iya tsayawa. Amma yanzu ka ga alhamdulillah, tun da ya haɗo mana magani. Muka fara rana, muka fara yi, washi gari sai ta fara tsayuwa. Kwana 3 da muka yi a gidan gaba ɗaya sai jiki ya warware, jini ya dawo a jikinta.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sai yanzu ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode ma Allah, alhamdulillah, alhamdulillah.
To alhamdulillah.
Alhaji Shehu Sarkin Mayu kuma Allah ya taimake shi.
Amin, amin.
Allah ya saka mishi da alheri.
Amin.
Allah ya tsare shi daga sharrin makiya.
Amin, amin.
Allah ya kara mana rufin.
Amin, amin. Kuma kwana nawa kuka yi a wannan gida?
Yau kwanan mu 13.
Ok, kwana 13.
Eh.
Sannan kuma ya muku maganar sallama ne ko kuma kuna
A yanzu dai bai mana maganar sallama ba ko, amma jiki kan alhamdulillah ya samu lafiya.
A to alhamdulillah. Ya ce ya gama aikin ku ne ko kuma da saura?
To dai bai ba mu labarin wannan ba.
Yanzu duk abin da yake faruwa da ita tun da kuka zo da aka yi da ya fara aiki bai ƙara mata ba ƙara samun wani matsala ba?
A'a, ba matsala.
Shi kuma ulcer da, subhanallah. Ulcer da suka ce Yana damunta, shi ma ba a gani ba kenan.
Ba ulcer, kuma yanzu komai muna ci, amma da sun ba mu dokoki, su barkono, su soyayyen abu, su wa'insu abubuwa da wannan mai ulcer ba a iya ci. A asibitin dai sun ce ba kar mu ci. Amma yanzu komai muna ci kuma ba wani matsala.
Cire hannunki a baki.
Amma da duk wani abu da ta ci, in ya shiga cikin sai ya fita.
Subhanallah.
Amma tun da muka zo gidan nan, da ikon Allah, komai normal.
Allahu akbar. So alhamdulillah kuma.
Gode ma Allah.
To muna godiya da samun nasara da duk wanda suka zo wannan gida suke samu, kuma gashi nan muna hira da duk waɗanda suka samu nasara, kuma mafi yawanci duk waɗanda muke hira da su da duk kuma wanda suke samun lafiya, akwai wanda ba ma samun dama muna hira da su kuma ana sallaman su. So muna godiya, Allah ya ƙara nasara, Allah ya ƙara taimakawa, kuma na'am, amin, amin.
Wanda suke da wannan matsala dai, Allah ya yarda har mutum ya zo nan kan, insha Allah sai dai na ajali.
Gaskiya ne.
Amma in dai za a samu wani waraka kan, Allah idan ka zo nan kan da nisan kwana.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Muna godiya mama, muna godiya. Allah ya ƙara sauƙi, Allah ya ƙara sa kuma za a koma gida lafiya.
Amin.
Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Muna godiya.